Haɗuwanmu a wannan wurin cikin wannan watan mai albarka, kamar yadda muka ga farawar wannan karatun, yau kuma gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada mana ƙarshen shi. To wallahi wannan wa'azi ne mai girma gare mu. Duk abin da yake da farko lalle ne sai ya ƙarshe. Kamar yadda muka ga ƙarshen wannan azumin, wallahi haka mutuwa za ta riƙa tsintar mu ɗaya bayan ɗai, muna koma zuwa ga Ubangiji. Mu dubi albarkar da ke cikin wannan watar, mu dubi kuma girman shi a wurin Allah. Wata ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da mafi girman littattafai ga baki ɗaya, shine Alƙur'ani. Shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Mu duba fa, Alqur'ani an saukar da shi ne a cikin wannan watan, amma kuma tare da haka gashi mun kawo ƙarshen watan. To kamar haka za a waye gari ɗai bayan ɗai muna koma zuwa ga Allah, har sai an kasance ga baki ɗaya duk wanda yake wannan masallacin da ma waɗanda suke wajen masallacin da waɗanda muryoyin muryan speaker take kai gare su, wallahi sai an waye gari ga baki ɗaya mun kasance tarihi. La haula wala quwwata illa billah. Don haka mu yi amfani da dukkanin darussan da muka samu a cikin wannan watan. A bisa takaitawa, insha Allahu ta'ala, karatu na yau na mishi taki da as-sabiquna as-sabiqun. Wato zan dan karantar da mu namijin ƙoƙari wanda magabatanmu na kirki matsiranta suka yi, wanda ya sa yanzu shekara kusan 1400 da suka wuce yawa yawansu sun bar duniya, amma gashi har yanzu ambatonsu bai dushe ba. Kullun darajarsu da girmansu sai ƙara wanzuwa yake a doron ƙasa. To waɗannan su ake kira as-sabiqun as-sabiqun. Idan muka takaitu ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle matsiranta na farko su ne sahabban Annabi waɗanda suka yi rayuwa tare da shi. Idan muka ɗauko littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin Al-Asqalani da kuma littafin Al-Isti'ab na Ibn Abdulbarr An-Namari da kuma littafin Usdul Gaba na Ibn Al-Asir, za mu samu waɗannan malaman gabaki ɗayansu suna fassara muna wane ne sahabi. Sahabin Annabi shine mutumin da ya lokaci da Annabi kuma ya karɓi musulunci, sa'annan ya mutu akan imani. Wannan shi ake kira sahabi. To sahabban nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka mutane ne masu matuƙar daraja a addinin musulunci, wanda sun bar tarihin da yau duk da Yahudawa suna girmama tarihinsu, suna kuma girmama su. Wallahi da dama daga cikin Yahudawa sun yi magana kan sahabban Annabi, suke tabbatar da duniya bata taɓa ɗaukar mutane irinsu ba. Mutane ne waɗanda dukiyarsu ba ta burge su, iyayensu da danginsu ba su burge su, garinsu bai burge su, duniyar ma da abin da ke cikinta gabaki ɗaya bai burge su. Babban abin da suka mayar ma hankali shine addinin Allah. Don haka cikin abin da yake ƙasa ga shekaru 20 sai gashi sun yi aikin da duniya ba taɓa yin irin shi ba. Wallahi da dama daga cikin Yahudawan suke faɗin haka. Aikin da sahabban Annabi suka yi cikin shekaru da ba su zarce 20 ba, to duniya ba taɓa irin wannan aikin ba, kuma ba a tunanin a yi irin wannan aikin har duniya ta tashi. Akwai manyan Yahuda daban-daban daga cikin Yahudawan duniya da suka yi irin wannan maganar. Akwai wani ɗan siyasa a ƙasar Indiya da ake kira Gandhi, wallahi ya yi irin wannan maganar. Haka ma akwai George Bernard Shaw, wani filosofa ne, shi ma ya faɗi kwatankwaci irin wannan maganar, da dai manya-manya daga cikin Yahudawan duniya. To waɗannan sahabban Allah Maɗaukakin Sarki ya yabe su a wurare daban-daban na littafin shi, ya kuma tabbatar da cewa ya yarda da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yabo mai yawa a kansu.
Ya faɗi albarkokinsu kuma ya faɗi makomarsu gobe kiyama. Shin wai wani aiki ne suka aikata ma Allah? Menene suka aikata har suka kasance a wannan matsayin nasu? A takaicen takaitawa, 'yan uwa musulmi, waɗannan sahabban aikin da sun kai shine ba da kariya ga addinin Allah. Sun fifitar da addinin Allah bisa ga komai nasu, ta yadda suna zaune a garin Makka, wallahi azaba ake mawasunsu, azaba nau'i daban-daban, kamar yadda na bamu misalin Ammar bin Yasir wanda ake ma azaba da wuta. Wallahi a gaban shi aka kashe mahaifan shi, mahaifiyar shi a gabanta, a gaban shi aka kashe ta, sannan aka dawo ana mishi azaba da wuta. Annabi yadda fi kan shi ya na rukuni bar da wasalaman ala Ammarin kama kunti ala Ibrahim. Banci an gama wannan, aka saki Ammar, kan shi na kauri saboda wutar da aka kunna mishi. Ya ce wallahi a daidai lokacin kwanan shi 3 bai ci abinci ba. Ya je ya samu ruwa ya sha har cikin shi ya kulle. Ya shiga cikin wani jibji garin ya yi boli. Yana cikin wannan jibjin garin ya yi boli, ya fara boli sai jibolin nashi yana bugun wani abu kamar wata takarda. Ko da diwa sai ga ashe fatar raƙumi ce. Ya ɗauki wannan matattar fatar raƙumi, ya samu ruwa ya wanke ta tukun, sa'annan ya kai ta ya sanya ta cikin wuta ya dafa, ya sa dutse ta daddakarta, sa'annan ya riƙa fintatta yana ci. La haula wala quwwata illa billah. Kuma da ya gama cin wannan fatar fa ba wani wuri ba, wurin karatu addini yayi, ba wurin buƙatar shi ta duniya ba. Wannan labarin Imamul Muhaddithina, wato Imamul Bukhari, shi ya karantar da shi. Mu dubi wannan aikin na Ammar bin Yasir, wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. To haka sahabbai suke, an wahal da su, an azabce su a cikin garin Makka, wanda yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wuyar ta kai wuya, ya riƙa shiga kasuwa kasuwa, inda duk ya ga an yi taro a cikin garin Makka sai ya roƙa, ‘yan uwa, ba za ku bani dama in je garinku in karantar da musulunci ba? Ina neman ku bani dama in karantar da musulunci a cikin garinku. Wallahi haka Annabi yake yi, bai samu ba. Wani lokaci sai ya yanke shawarar, ai zan je ƙasar Ɗa'if, domin Ɗa'if ko banza suna da zumunci da mahaifiyata, ba mamaki idan na isa can na gita musu addinin Allah za su karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwashi ya nashi ya nashi ya yi ƙasar Ɗa'if. Ƙasar Ɗa'if da garin Makka aƙalla ya wuce tafiyar kwana 3. Ya tattaka haka nan, tafiyar kwana 3 ga wanda yake tafiya ƙasa. Ya tattaka haka, ya tattaka har ya isa. To dama masu hikimar magana suna cewa annasu ala dini malikihim, mutane suna akan addinin shugabanninsu. Lalle ne duk lokacin da shugabanni suka gyaru, to tabbas ne na ƙasa za su gyaru. Wannan abin ya sa Annabi ya cimma manyan ƙasar Ta'if. Akwai wanda ake kira Abduyalil, akwai Mas'ud, na uku ɗinsu kuma ana kiran shi Habib. Yake ba su labari, Allah ya aiko ni zuwa ga mutane domin in kiri su su daina bauta ma gumaka, su dawo su bauta mishi shi kadai, babu abokin tarayya tare da shi. Ya yi musu wa'azi. Banci ya kammala wa'azi, sai wance ya dubi wannan, wannan ya dubi wancan, suka tuntsure da dariya a cikin wulakanci da kuma musgunawa. Gudansu ya ce, in dai kai manzon Allah ne, to ni shege ne. Guda kuma ya ce, in kai manzon Allah ne, to ni ɓarawan ƙyallen Ka'aba ne ke. Allah bai gana aikuwa ba sai kai. Ɗayan ya ce, kai, ni dai ban zage ka ba ko ban yabe ka ba. Idan dai manzon Allah kake, to ban yabe ka ba, ban zage ka ba. Idan ko ba manzon Allah kake ba, ban yabe ka ba, ban dai karɓa mu kiran ka ba. Suka koro Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya dawo ya nufato garin Makka, alhali rayuwar shi tana cikin kunci. Wallahi waɗannan mutanen ba su kyala Annabi a haka ba. Suka biyo Annabi, aka sanya yaran garin Ta'if suka ɗauki manya-manyan duwar watsu suna ta kwankwasar kafafuwar Annabi. Fa'ada mauƙada mai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya kasance dalilin da ya sa kafafu annabi suka rini da jini ga baki ɗaya. Annabi ya taka tafiyar kwanaki 3 ƙasa, sai gashi wani wuri da ake kira Karnus Sa'alib. Yana isuwa wannan wurin sai daga kanshi sama, ya ce farafa'atu basari, na daga kaina sama, fa iza ana bi sahabatin tazulluni, sai ga wani girgije yana mini inuwa. Fa iza fihi Jibril, sai gashi ko ashe mala'ika Jibril yana cikin girgije. Mala'ika Jibril ya ce, ya Muhammad, wallahi Allah ya ga abin da mutanenka suka yi maka, ya ga bakin cikin da suka mayar da kai da shi, don haka ya aiko ni tare da mala'ikin duwar wasu. Wannan mala'ikin shi yake kula da duwar wasu ga baki ɗaya. Ka hore shi duk abin da kake so ya aikata musu zai aikata da ka hore shi. Mala'ikin duwar wasu ya ce, ya Muhammad, lalle Allah ya aiko ni kamar yadda Jibril ya maka bayani, idan kana so in ɗauki waɗannan manyan duwar wasu in kife ga mutanen Ta'if, zan aikata duk abin da kake so ka hore ni. To da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsananin son mutane su bi addini ne, sai ce, ya Allah, fata nake a yi musu rangwame, ba mamaki nan gaba cikin tsatsansu a samu mutanen da za su bauta maka. Nan take mala'ika Jibril ya ce, laqad sadaqa allazi sammaka ra'ufar rahima. Allah da ya sanya maka suna ra'ufun kuma ya sanya maka suna rahimun yayi gaskiya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. To wallahi ko kwanaki ba su shuɗe ba, sai da mutanen nan da annabi ya fatar su karɓi musulunci suka karɓi musulunci. Sun karɓi musulunci ne a wata shekara da ake kira Amul Wafdi, shekarar da jama'a daban-daban suka zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam suna neman su karɓi musulunci. A shekarar nan ne annabi ya karɓi wafdu Abdul Qaisi. A shekarar nan ne annabi ya karɓi Hassu Musailama bin al-Habib al-Kazzab, lokacin da ya zo ma annabi ya ce zai musulunta. To sai dai mutanen Taif da suka zo suka ce za su musulunta, sun sanya sharaɗi ga musuluncinsu, cewa za mu musulunta amma babu sallah a ciki, babu azumi a ciki, babu menene. Annabi bai karɓa musu ba. Aka faɗa musu abin da yake bayyuwa. Annabi ya ce, wallahi la hazza fil islam liman taraka salat. Idan dai a ce ku yi musulunci babu sallah, to babu rabo cikin wannan musulunci. Daga baya dai suka karɓa. Kai daga ƙarshe dai a takaicen takaitawa suka karɓi musulunci, ko musuluncin su yayi kyau. To kun ga sahabbai sun sha wahala matuƙa a garin Makka. Annabi ya dawo, wahalan ta kai makura, har suka ɗauki alƙawalin cewa za su kashe annabi, wanda wannan yasa annabi ya hijira daga garin Makka ya dawo garin Madina. To zaman fa annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, al'amari ya girma, musulunci ya samu ɗaukaka. To sai dai ko a garin Madina ɗin annabi ya haɗu da yaƙuƙa daban-daban da kuma jarabawoyi daban-daban, wanda wannan ya sa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna cewa su zaratan mazaizai ne. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. A lokacin gazatu zati riqa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwashi dubu kan dubu na sahabban shi sun tafi yaƙi. Aka fafata yaƙi fafatawa mai girma. Bancin an kammala, annabi ya juyo ya dawo. Yana akan hanyar shi ta dawowa gida, ashe akwai mushrikin da shi kuma an kashe mishi mata wurin yaƙin. Ya ce, wallahi babu fansa ga matata face annabi Muhammad. Zan kashe annabi Muhammad shine fansa ga jinin matata. Wallahi wannan shine zancen mushrikin. Da haka wannan mutumin ya lababu al'ummar musulmi yake da su a hankali a hankali a hankali. Musulmi suka taso har suka shiga wani rafi, alhalin dare yayi, sai suka dakata a nan. Annabi ya ce, masauka cikin wannan rafin mu kwanta, idan gari ya waye sai mu ida sa tafiyar mu. Don haka ga baki ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi suka sauka. Sai dai annabi ga al'adar shi, idan an sauka a wurin da ba a amince ma ba, akan sa mai gadi ya yi tsaro, domin idan wani abu ya taso ko ya hango wani abu sai ya tayar da sauran al'umma su tashi.
Don haka Annabi ya ɗibi wasu daga cikin sahabban shi Ansar, ya ce su duba mishi al'amarin da ke faruwa, ‘yan uwansu za su kwanta su yi bacci. Ana fa cikin bacci can wannan mutumin sai ya laɓaɓo, yana isowa sai tarar da lalle ba zai iya samun nasara cimma Annabi Muhammad ba sai ya kashe masu gadin nan. Tutuni masu gadin kuma ɗaya ya yi bacci, ɗaya ne kawai yake nan farke yana ta sallah. Dama su sabon Annabi sun gado mai gidansu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi babu abin da ke burge su tamkar sallah. Dama Annabi na cewa ju'ilat qurratu aini fi salati, an sanya farin ciki na da kuma sanyin idona a cikin sallah. Babu abin da Annabi ke so a rayuwar shi tamkar sallah. Wannan yasa wannan mutum ya ce to ba zan isa ga Muhammad in samu nasara gare shi ba sai na kashe wancan mai sallan can. Don haka sai ɗana mashi, ya ɗana nan mashi sai cikin mutum da cinya. Sahabin bai daina sallah ba, wallahi sallah kawai yake, bai daina ba. Ya sake ya kafa wani mashi, ya saita, ya daidaita, ya sake ya halba mashin kuma ya sake kafe mishi. Wallahi sahabin bai daina sallah ba. Ya sake ɗana na uku, sai da ya ɗana mishi har sau uku sa ya dakata. Sahabin shi kuma yana ta sallah, yana kammala sallah sai wata irin harguwa saboda zafi. Sahabai suka miƙe, ko da aka miƙe aka ga jikin shi ga baki ɗaya ya sharab da jini. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce mishi, ya aka yi tun harbin farko ba kai kuwa ba? Ai da kai harguwa sai mu tashi mu kawo maka agaji, har ya ji maka rauni kamar haka. Yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, wallahi inni aqra'u suratan min alqur'ani. Lokacin da ya harbe ni ina karatu wata sura cikin Qur'ani ne, kuma inni akrahu an aqta'aha, ina kyamar in yanke karatu wannan sura. Don haka ba zan yadda in yanke ta ba ya Rasulullahi, saboda tsananin son da nake ma suran. To kun ga irin waɗannan mutane su ne as-sabiquna as-sabiqun, waɗanda sun tsere ma kowa a cikin addinin Allah. Wallahi sai dai mu bi bayan su, idan ma za mu iya bi bayan, wallahi sai dai mu bi bayan su. Abubuwan ban mamaki daban-daban sun faru a cikin su, waɗanda ke nuna gaskiyar imaninsu da Allah kuma da gaskiyar imaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka shiga cikin kogin tarihinsu, ko da yake wannan tarihin da na bayar na wannan mutumin yana juz'in farko na littafin Sunanu Abi Dawud. Al-Imamu Abu Dawud shi ya ruwaito shi, sa'annan Muhammad Nasiruddin Albani ya ingantar da shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Idan muka sake komawa cikin gonar waɗannan sahabban, za mu tarar da irin aikace-aikacen da suka yi a lokutan yaƙuƙa daban-daban, wanda wannan shine misalin da muke iya ɗauka wanda zai fin dacewa da maudu'in mu na yau da muke magana a kan shi. Mu koma ga abin da ya faru a lokacin Gazatul Ahzab, yaƙin da musamman Allah ya saukan sura ɗaya a cikin Ƙur'ani, wadda ita ce sura ta 33 a cikin Ƙur'ani, Suratul Ahzab. Yaƙi ne wanda kafirai suka haɗo ƙarfi da ƙarfi. Daga Makka dai an samu ƙabiloli daban-daban tare da Ƙuraishawa sun taso sun ce sai sun kashe Annabi Muhammad. Daga Madina kuma an samu Yahudawa da ake kira Banu Quraiza, su ma sun ba da nasu goyon baya. Wallahi wai suna neman su zubar da jinin Annabi Muhammad ga ƙasa. Don haka za su zo ma sahabban Annabi da condition. Idan sahabbai sun yadda su miƙa Annabi Muhammad da sun bayar da Annabi Muhammad shikenan. Idan ko ba su yadda suka miƙa Annabi Muhammad ba, to lalle ne za a yaƙi su. Aka shirya rundunar da wani bahaluki bai taɓa ganin ta ba a cikin Larabawa. Guguwar wannan rundunar ya taso ya nufato garin Madina. A lokacin garin Madina ana cikin tsananin hunturu. Al'amari ya girma a garin Madina, ya subhanallah. Sahaba Annabi kuma suna cikin tsananin wahala da yunwa.
Labari ya ce musu fa runduna daban-daban na nan ta ɗauki, an ɗauki makamai masu ƙarfi kaza da ƙarfi kaza, za a yaƙi ku. Don haka ku ba da gari ku miƙa Annabi Muhammad. Amma kuma wannan bai ƙara musu komai ba face imani. Annabi ya tara sahabban shi aka yi shawara, menene mafita? Daga cikin sahabban nan akwai dattijon nan da ake kira Salmanul Khair ibn al-Islam al-Farisi, wanda yake ya zauna a al'ummomi daban-daban, kuma a duniyar wannan lokacin babu wanda yake sa'an shi. Domin kamar yadda yake a littafi al-Isaba fi tamyiz sahaba na Ibn Hajar al-Asqalani, a daidai lokacin nan ya zarce shekara 300 a duniya. Don haka Salmanul Khair ibn al-Islam al-Farisi ya ce, to mu dai a ƙasar Farisa mun kasance idan yaƙi ya zo muna muka ga ba mafita, to mukan tara iyalanmu gabaki ɗaya su taru a inuwa ɗaya, sai a kewaye inuwar da rami, a yi babban rami ta yadda doki bai iya haura ramin, mu ko muna tsakanin rami, ga mu mun taru wuri ɗaya, sannan ga rami ya kewaye mu, kuma rami mai zurfi mai faɗi, doki ba zai iya tsallakowa ba. Idan aka gina irin wannan ramin, ba mamaki mu samu nasarar yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shawarar shi, aka shiga gina rami. To fili ne za a ɗauka mai faɗi a gina rami, don haka aiki ne babba. Aka ɗauki kwanaki aikin rami kawai ake yi. Ga ƙasar Madina kuma da duwar wasu da yawa, akan sara magini amma kuma sai ya dawo tare da wuta tana fitowa saboda duwar watsin da aka cimma. To wallahi haka sabon Annabi suka ɗauki wannan aikin. Munafukai suka koma garin Madina suna ta tsegumi, alhali sauran sahabbai na nan bayan gari suna aiki. Wannan fa yasa Annabi ya shiga garin Madina domin ya ga menene munafukai suke kullawa. Ya shiga ya ji labarin abin da suke faɗi. Wa iz yaqulu al munafiquna wallazina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Munafukai da waɗanda cikin zukatansu akwai cuta suka riƙa faɗin babu abin da Allah ke muna alƙawalin shi face yaudara kawai. Wallahi su a wurinsu ba gaskiya ba ne abin da ake faɗa musu na musulunci. Wannan ya sanya rayuwar Annabi ta ɓaci matuƙa ainun. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ɓacin rai da damuwa ya fito daga garin Madina ya nufato inda ake gina rami. Annabi na dun faruwa, sahabbai suka hango shi daga nesa suka ce, kai, rayuwar Annabi tana cike da damuwa. Ba mamaki yana zaton cewa kila ba za mu iya bashi jinin mu wajen kariya addini ba. To wai me za mu aikata domin Annabi ya samu siƙa cikin zuciyar shi na cewa muna tare da shi? Sahabbai na cikin wannan shawarar, sai ɗaya daga cikin sace, to ai waƙa muke rerawa wadda za ta dacewa da yanayin da ake ciki, ba mamaki Annabi ya ji sauƙi a rayuwar shi. Annabi na isowa sai sahabbai suka ɗauki waƙa, nahanu allazina baya'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada. Annabi na jin suna rera wannan waƙan, shi kuma sai rera tashi, ya ce, Allahumma la khaira illa khairal akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Annabi yayi tsananin farin ciki da murna da su. Aka zo aka yaƙi yaƙi mai tsanani, daga ƙarshe dai musulunci ya samu riba. Wallahi dama matsawar musulmi suka ji tsoron Allah kuma suka riƙe karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za a taɓa samun nasara a kansu ba. To haka za mu dibi sahabban, wani abin tsoro bai ba su tsoro, wani abin tayar da hankali bai tayar da hankalinsu, wani abin girgiza bai girgizar da su. Suna nan tsaye akan kalmar nan guda, ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu koma baya ga abin da ya faru lokacin yaƙin Uhud. Yaƙin Badar, Annabi ya kwashi sahabbai kalila an tafi ba da manufar yaƙi ba. Daga baya Allah ya kawo yaƙi, aka kuma samu nasara a cikin yaƙin. Annabi ya dawo gida yana faɗin falalar waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Daga cikin falalar ya faɗi wata falala wadda duk wanda bai halarci yaƙin ba sai da zuciyar shi ta kaɗa. Wallahi Annabi cewa yake yi, La yadkhulu an-nara man shahida Badra. Duk wanda ya halicci yaƙin Badar bai shiga wuta har abada. To a cikin garin fa na Madina akwai wani dattijo wanda ake kira Amr ibn al-Jamuh. Wannan Amr ibn al-Jamuh a da can lokacin jahiliya gumaka yake bauta ma. Musamman yana da wani irin kafcecen gumki da yake aje cikin gidan shi. Yana da kuma 'ya'ya masu yawa majiya ƙarfi. Allah madaukakin sarki ya azurce su da musulunta. Wallahi 'ya'yan nan suka musulunta suka zama 'ya'ya na gari. To daga cikin su akwai wanda bai da tsoro, sai ya ɗauke gumkin ya kai shi cikin jirgi ya jefa. Safiya ta waye, Amru dan Jamuh ya waye gari, waye ɗauka mini Allah kuma? Ya tare 'ya'yan shi ya ta faɗa sai an bashi Allah shi. Ya tashi kuma ya shiga gari nema, idan ya je ya same shi cikin bola ya ɗauko shi ya wanke shi ya ce Allah ka yi mai hankuri, da na gani da ba za a yi maka haka ba. Haka ya riƙa aikatawa. Bisa ga wannan dalilin da kuma wannan ka'idar, yaron daga ƙarshe sai kama ubangijin waton gumkin ya yanka kare, ya samu wani gindi ya ɗaura gunkin tare da kare, ya shafe gunkin da jinin kare, ya ɗauki takobi ya aza sama, sai ya ɗauki su ya jefa a rijiya. Balarabe babu wulaƙanci gare shi irin ka haɗa abu da jinin kare. Ya jefa a cikin wata matacciyar rijiya. Amr ɗan Jamuh ya yi nema, ya tara ɗiyan shi, ya yi sababi har ya gaji. Daga ƙarshe zai shiga cikin gari nema. Can yana nema sai aka ce mishi lalle ko an ga alamun kamar gumkin yana na cikin rijiya kaza. Ya zo ya riga rijiyan yana ta nema, yana hango gumkin sai ce ayya gashi can. Ashe 'ya'yan shi sun je sun tare da tijawan garin Madina, suka ce ku zo ku ga abin da baba ka yi. Ana isowa aka gan shi da ƙyar ya ɗauko gumkin. Shi ne ke faɗa ma dattijan, kun ga abin da wasu ɗiyan banza suka yi ma ubangijin ganawa. ‘Ya'yan nan suka ce wai kai har yau baba ba za ka yi hankali ba, gunkin da bai isa ya kare ka ba, bai isa ya kare kan shi ba ma daga a jefa shi cikin wannan ƙasƙancin, ya za a yi ya kare ka? Nan fa sai tunani ya shiga zuciyar shi, ya ce kai, babu shakka abin da yaran nan suke faɗi gaskiya ne. Nan take musulunta ya watsar da gunkin. La haula wala quwwata illa billah. To haka da ya aikata, aka tashi zuwa yaƙin Badar ba a je tare da shi ba. Kuma gashi ana ta faɗin falalar waɗanda suka halarci yaƙin Badar. To da yake gurgu ne, kuma Allah ya maguragu uzuri na zuwa yaƙi, amma duk da haka ya ce wallahi idan Allah ya gwada mini yaƙi na gaba sai Allah ya tabbatar da abin da zan yi. Kuma cikin garin akwai wani dattijo da ake kira Abdullah. Wannan Abdullahi dattijo ne ya tsufa matuƙa, yana da ‘ya'ya mata guda 9, gami da ɗanɗan shi namiji guda 10. Wannan ɗanɗan nashi ana kiran shi Jabir, Jabir bin Abdullah al-Ansari. To mahaifin shi Abdullahi bin Haram ake kiran shi. Shi ma ya ce lalle idan yaƙi ya zo sai ya halatta. Akwai wani kawan Anas ɗan Malik da ake kira Anas ibn Nadir, ya ce shi ma wallahi idan aka ce za a je wajen wani yaƙi sai Allah ya ga abin da zai aikata. Ga baki ɗayansu kuma sai ga yaƙi ya halarto, yaƙin da ake kira yaƙin Uhud. Dukansu suka garzayo suka ce za su yaƙi. Abdullahi ɗan Haram ya shiga cikin manyan sojoji, Anas ibn Nadir ya shiga. To shi wannan gurgun Amr ibn Jamuh ya ce zai shiga, 'ya'yan shi suka ce ba za ka shiga ba baba, ga ka gurgu, me za ka je kai wajen yaƙi? Ga mu 'ya'yanka majiya ƙarfi, ai mun ɗauke maka. Ya ce wallahi ba zan yadda ba, yadda kuke son aljanna ni ma haka nake buƙatar ta, don haka ni ma zan je in yaƙi har sai na shiga aljanna. Suka kai ƙarar shi wajen annabi. Annabi ya ce a kira shi. Aka zo da shi, annabi ya ce ya kai Amru ɗan Jamuh, ‘'ya'yanka ne suka kawo ƙaranka, ka ce lalle sai ka halarci yaƙi kaza, alhalin ko bai kamata ka je ba tunda Allah ya maka uzuri, kuma ga ciyar da iyali a gida. Ya ce ya Rasulullahi, idan mutum ya je yaƙi aka kashe shi ina ya yi? Annabi ya ce aljanna.
Ya ce idan na je yaƙi ana mini abin da ya wuce kisa, idan yanzu aka kashe ni kuma ni ya Rasulullahi na ne? Annabi ya ce aljanna. Ya ce to ya Rasulullahi, kamar yadda kowa ke son kafafuwan shi su taka aljanna, haka nake son wannan gurguwar kafar ta wata taka farfajiyar aljanna. Annabi ya ce to ku rabu da shi, haka Allah ke so, ku ba shi dama ya je. Ya ce to da an je yaƙi, ya faɗa ma kwamandodi na yaƙi, da an je yaƙi ku riƙa ni, saboda ni dai ban da wani amfani, ban da wani abu da zan iyawa. Ku riƙa ni sai ku jujuya ni ku jefa ni a cikin kafirai, sai in datsa wani su kuma su datse ni. Wallahi ko haka aka yi, aka je yaƙin aka datse shi. Wajen yaƙin na aka kashe Abdullahi ɗan Haram, mahaifin Jabir ɗan Abdullah. Wajen yaƙin na aka kashe Anas ibn Nadir. Domin shi Anas ibn Nadir wani abin mamaki ma ya faru gare shi. Ana yaƙi, yaƙi yayi jawo, mutane suna jawowa da baya, shi kuma sai ta zurawa kawai yake yana ratsawa cikin arna. A cikin yaƙin ya haɗu da Sa'ad ibn Mu'az. Wannan Sa'ad ibn Mu'az shine sahabin nan wanda lokacin da wafatin shi ya zo, annabi ya sheko gigice cikin sahabbai, kamar yadda Imam al-Bukhari ke karantarwa a sahihi nashi. Annabi ya ce wallahi ihtazza arshur rahmani li mauti Sa'ad. Al'arshin Allah mai rahama ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad. To wannan Sa'ad fa tare da ƙarfin imanin shi ya kasa daure ma ratsa ma arna, ya juyo. Yana juyowa sai ya haɗu da Anas ibn Nadir, ya ce ya Anas kuma ina zuwa? Ya ce ka juyo mu dawo, wurin nan bai shigowa. Anas ya ce ni ko kaga kamshin aljanna nake ji. Ya ce wallahi inni la ajidu rihal janna tata Uhudin, ina jin kamshin aljanna a bayan dutsen Uhud. Wa rabbin nadar, ina rantsuwa da ubangijin mahaifina Nadar. Don haka ya kutsa, kafirai suka yi ta datsan shi, suka yi ta datsan shi, sai da ya kasance ma da aka kammala yaƙi aka zo dibin gawawwaki ba wanda ya gane shi. Aka yi ta dubi wannan gawar wace ce, ko ina an daddatse, siffa shi gaba ki ɗaya ta canza. Wallahi wata ‘yar uwar shi ta zo da yatsan shi, ita ma ta duba ta gane shi. Sannan aka ɗauki ƙyallen da yake sanye da shi aka yi mashi likkafani. Idan an rufe kan shi kafafuwa su bayyana, idan an rufe kafafuwa kan shi ya bayyana. Annabi ya ce ku rufe kan shi, ku sa ciyawa ku rufe kafafuwan shi, haka Allah ke son ganin bawan shi. Wallahi ku haka aka aikata. Aka zo cikin gawarwaki ana bincike. Can ko da aka duba aka ce to wannan kam Abdullahi bin Haram ne, mahaifin Jabir dan Abdullahi ne. Jabir ya ce muka kewaye mahaifinmu muna ta kuka. Annabi ya shuɗe gare mu ya ce in ku yi mishi kuka, in ma kada ku yi kuka, mala'iku ba su gushe ba suna mishi inuwa da fikafikansu. Annabi ya kire Jabir ya ce ya Jabir, zo yi maka wani albishir. Mahaifinka lokacin da ya mutu Allah Maɗaukakin sarki ya ce ban taɓa magana da wani mutum ba tare da hijabi ba sai mahaifin nan naka. Ya kire mahaifinka ya ce ya Abdallah, ma kallamtu rajulan kihafan illa anta, ban taɓa magana da wani mutum ba da wani hijabi ba face kai. Don haka ka roƙi duk abin da kake so in baka. Ya ce ya Ubangiji, so nake a mayar da ni duniya in je jihadi a sake kashe ni, sa'an nan kuma a sake mayar da ni in je wani jihadi a kashe ni, a sake mayar da ni kuma in koma wani jihadi a kashe ni. Allah madaukakin sarki ce ya alƙawali na ya riga ya gabata, annahum ilaiha la yarji'un, cewa mutane idan sun mutu ba su dawo ma duniyan nan. Ka dai roki wani abu na daban. Yace to ina roƙo ya Allah a sanar da mutanen da suke can duniya cewa muna nan lahira cikin jin daɗi, ba mu cikin tashi hankali ko matsuwa. Allah madaukakin sarki ya saukar da aya da yake ba mu labari kada mu zaci waɗanda aka kashe wajen ciyar da hanyar shi gaba matacci ne. Allah ce a'a, rayayyu ne, ana azurtar da su arziki mai daɗi a wurin ubangijinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma tun a lokacin idan yini yayi za a sanya su cikin cikkunan tsuntsayen aljanna su riƙa zagayawa da su. Idan kuma dare yayi za a kai su ƙarƙashin fitilun al'arshi, can suke kwana. La haula wala quwwata illa billah. Don haka annabi ya ce Jabir ku jaye, suka janye.
Ya ce to waccan gawa fa? Aka ce Abdullahi dan Haram ne, wagga kuma Amr dan Jamuhu ne. Annabi ya ce to dama abokani ne a duniya, a haɗa su a cikin kabari guda, a gabatar da wanda ya fi karatun Ƙur'ani. Aka sanya su a cikin kabari guda. Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani a majallar na uku na littafin Fathul Bari ya ce shi ko mahaifi, ya ce Jabir ya ce mahaifina ya yi wasicin ga inda yake so a rufe shi. To kuma al'amari ya kasance akasi kan haka, an rufe shi ba inda ya ce ba. Don haka muka bari sai da aka watse ga baki ɗaya, muka sace jiki, muka tona kabarin, muka fitar da mahaifinmu, sannan muka mai da ƙasa muka rufe. Don haka kabari dai yanzu wanda ya rage cikin shi shine Amr ibn al-Jamuh. Muka kai mahaifinmu wani wuri nesa inda ya ba da wasici muka rufe shi. Wallahi abin mamaki, bayan shekaru 40 da aikata haka, sai aka samu wata ambaliya ta ruwa a garin Madina, wasu gyabba sun kucce. Gyabban nan suka tono wasu kaburbura daga cikin shahidan Uhud. Wannan yasa aka kira jama'a domin a yi gyaran kaburbura. Lokacin kuma wanda yake shugaban musulunci shine Muawiya bin Abi Sufyan. Aka zo ana tonon kaburbura, ana gyarawa, ana tono. Ko da aka kaga kabari aka ce to ai wannan kabarin Amr ibn al-Jamuh ɗaya cikin shi, domin dai su Jabir sun ɗauke mahaifinsu sun kai shi wuri kaza. Ana tonuwa sai aka ga Allah madaukakin sarki ya sake ɗauka gawar can, an sake mayar da ita wurin da take. Ga su kwance su biyu kamar jiya da dare aka rufe su. Jabir ɗan Abdullahi ya ce babu abin da ya taɓa jikinsu. Ya ce sai faɗai daga cikinsu wanda aka ga kamar an ɗan datse wani ɓangare na kunnen shi, yana kuma riƙe da kuncin shi haka. Ya ce ko da muka janye hannun daga kuncin sai muka ga sabon jini kal yana ɓuɓɓuga daga jikin shi. Gawa mai shekara 40 gata tana zubar da jini, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi wannan ita ce rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku dubi yadda suke gitta ma mutuwa, ba su gudunta. Jiya na ba mu wannan kisar, zaka iya samun ta a littafin Siyaru A'lamin Nubala na Al-Hafiz Az-Zahabi. Wallahi Imam Az-Zahabi ya zo da ita a juz'i na 3 na littafin Siyaru A'lamin Nubala, kuma ɓangaren ta kaɗan daga cikin ta zaka iya samun shi a mukaddama ta Sunan Ibn Majah, daidai wurin da Allah yake magana da mahaifin Jabir ɗan Abdullahi kenan. Wani ɓangare daga cikinta kuma za ka iya samun shi a littafin Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannaf. A lokacin yaƙin na Uhud kuma, kamar yadda na ba da tarihi a jiya, wallahi abin ban mamaki kuma ya faru, domin ku an yi target na a samu annabi, amma sahabbai ba su ba da wannan damar ba. Har aka kai ga harbowa, ana harbowa sahabi ya liƙo da gudu, ya sheƙo, ya ga babu abin da zai tara ya kare annabi face idon shi, sai tara kan shi, mashi ya kafe ga idon shi. Aka zo garin ciran mashi aka cire idon. Annabi ya sa hannun shi mai albarka ya shafi idon ya mayar da shi, sai ga idon ya kuma mafi kyawu fiye da yadda ya kasance a can farko. Wannan yana cikin Mu'jam al-Awsat na al-Imam at-Tabarani. Sa'an nan yana cikin Siratu Ibn Hisham ya zo da shi. La haula wala quwwata illa billah. Sai yawa musulmi mu dubi yadda sahabbai suke son annabi. Idan mun koma ga abin da imamul muhaddithina Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Ju'fi, wato Imamul Bukhari, ya zo da shi a littafin Sahih, za mu samu wani sahabi wanda kafirai suka kama suka ce babu shakka kashe shi za su yi, domin an zo ne wajen annabi an ce ba da makaranta ƙur'ani, wasu al'umma sun musulunta. Sai lissafa sahabbai 10 makaranta ƙur'ani ya ba su, suka kashe 7 akan hanya tashin farko. Aka ci gaba da tafiya suka kashe guda. Daga ƙarshe kuma sauran sahabbai biyu suka kai su garin Makka suka sayar da su. Ya subhanallah, wallahi garin Makka suka kai su suka sayar da su. Bancin sun sayar da waɗannan sahabban a cikin garin Makka, Aka sayar da su ga waɗanda su ne suka kashe musu mahaifa a lokacin yaƙin Badar. Ɗayan na ana kiran shi Hubaibu bin al-Adi al-Ansari, ɗaya kuma ana kiran shi Zaid bin Dafina. Hubaibu bin al-Adi al-Ansari aka kai shi cikin wani ɗaki aka ɗaure da sarƙoƙi, kullum sai dai aka mishi abin da zai ci. Wata mata aka wakilta ta zanka mishi haka. Wata rana wannan matar sai ta sako ɗanɗanta ya rarraho, ya zo har wajen Hubaibu, Hubaibu ya rungume shi. Ga kuma Hubaibu yana riƙe da aska a lokacin wanda yake amfani da ita yana cire gashin ainihin gaban shi. Matan nan ta waiwayo ta ga yanzu an ce Hubaibu ɗan min jiran mutuwa ne ake mishi, sa'annan kuma ga aska ga hannun shi ga ɗanɗanta, sai ta dafe kai. Bala'i ya kai bala'i kenan, ya subhanallah. Don haka ta san babu mafita lalle da cewa kashe ɗanɗan za a yi. Ta je gaba ta yi baya, ta je gaba ta yi baya, ta je gaba ta yi baya. Tana cikin haka Hubaibu ya ce, ɓoye Allah ki kwantar da hankalinki, mu addinin mu na musulunci bai karantar da mu a ya faɗa da yara ba. Ki zo ki ɗauki ɗanɗanki, kada ki damu. Ta yi farin ciki cikin ranta har ta matso kuma sai ta shara ta ɗibe ta. Kai, wannan mutumin so yake yaudare ni, in zo ya haɗa ni da wannan yaron ya kashe mu. Sai ta koma baya. Hubaibu ya ɗauki aska ya naɗe ta, ya wurga ta nesa. Ya ce, kin ga ɗaure nake, ba zan iya tashi in je in ɗauka askan ba, ki zo ki ɗauki ɗan ɗanki mana. Ta zo ta rungumi ɗan ɗanta, ta juya ta ga Hubaibu bai ku damu da ita ba. Ta ce, kai, wallahi ban taɓa ganin hursuna maki alkhairi bisa ga wannan ba. Ma ra'aitu asiran qattun khairun min Hubayb. Ban taɓa ganin wani fursuna ba da ɗaya wanda yake mafi alkhairi bisa ga Hubayb. La haula wala quwwata illa billah. Wannan fa ya sanya wannan matar ta ce, to wallahi duka addinin da wannan mutum yake bisa gare shi dole ya kasance addinin gaskiya. Don haka ta ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Take ba da labari ta ce, na kasance ina ganin wani irin reshen inabi gaban Hubaibu, ko ban san wanda ya kawo mishi shi ba, alhalin nike tsaron shi, nike ba shi abinci. Ta ce kuma a lokacin garin Maka gabaki ɗaya babu inabi. Wannan arziki ne Allah ka bashi. Kullama da kala alaiha Zakariya wajada inda harizqa qala ya Maryamu anna laki qalat. To haka al'amari yake, duk wanda ji tsoron Allah sai Allah ya ciyar da shi. Don haka Hubaibu ya kasance Allah madaukakin sarki yana kawo mishi reshen inabi gaban shi, ba fa ma a ɗebo mishi inabi ba, a iccen ne ake datsa reshe guda a kawo mishi gaban shi ya riƙa datsa yana ci. Ranan kashe Hubaibu ta zo, aka ɗauki Hubaibu aka je da shi Tan'im bayan garin Makka, inda nan ne suke kashe duk wanda suka yi ma hukunci da kisa. Aka ɗauki Hubaibu aka kai shi har Tan'im, aka sa sarƙoƙi aka ɗaure shi, ana jiran mai ba da kwaman ya zo. Kuma kisan da za a yi mishi ma wani nau'i ne na kisan ƙasƙanci, domin aska ce aka miƙa ma wani Uquba bin Abi Saru'a, aka ci ya riƙa tsatsagar jikin Hubaibu a hankali a hankali, yana tsatsaga, ya daka ga ciki ya tsaga, ya daka ga wuya ya tsaga, ya sa cikin ido ya yanka, ya sa ga baki ya haka zai yi ta tsagan jikin shi ko ina, ya soka sannan ya tsaga har sai Hubaibu ya mutu. Ana cikin haka sai ga Abu Sufyan ya zo, alhalin ku mutanen ƙauyuka sun taru. Abu Sufyan ya ce, ku dakata kada ku kashe shi, za mu sanya mishi wani sharaɗi, idan ya ɗauki wannan sharaɗin za mu ƙyale shi, ba za mu kashe shi ba. Hubaibu na sarari menene sharaɗi? Ya ce, ya kai Hubaibu, ka ƙudurta a ce Muhammad ne ke wannan wurin naka da kake tsaye, wa an tafi ahalika wa waladika saliman, kai kuma kana can cikin iyalinka da 'ya'yayenka lafiya lau, ka ce kana son haka kawai sai mu warware ka ka wuce. Hubaibu ya ce, baki na ya ambaci irin haka ga Annabi Muhammad? Ya ce, wallahi ba ni ba ne. Ya ce, wallahi ma uhibbu anni fi ahali Wa waladi ma'i afiyatu dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukati. Yace wallahi bani guri ina cikin iyalina da ƴaƴayena, lafiya da ni'imar duniya duka a tara a bani, a soki Annabi Muhammad ko da kaya ne. Abu Sufyan ya mamaki a lokacin bai musulunta ba, ya juyo dubi taron ƙauyawa da suke da kuma mutanen garin Makka, ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ya ce wallahi ban taɓa ganin wani mutum yana son wani mutum ba kamar yadda sahabban Muhammad suke son Muhammad ba. Ya ce don haka ku ba shi dama ya aikata wani aiki da yake so a rayuwar shi gaba ne a kashe shi. Aka warware Hubaibu. Ana warware Hubaibu, me Hubaibu zai aikatawa? Kawai sai Hubaibu ya miƙe ɗaya kabarta sallah. Fa salla raka'ataini wajizataini, ya sallaci wasu rakawoyi guda biyu gajejjeru. Da ya kammala waɗannan rakawoyin guda biyu sai huskanta mutanen Makka, ya ce wallahi ba don kada ku zarge ni da tsoro ba da na kyautata waɗannan rakawoyin sun fi haka tsawo, amma gudun kada in daɗe ina sallatar su ku zaci cewa ina tsoron mutuwa ne. Kun ga sahabi Annabi babu abin da yake so face abin da Annabi ke so ko? Annabi na cewa ju'ilat qurratu aini fi salati. Ummul mu'minina Aisha, kamar yadda Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunna wal jama'a as-sabiru tahta al-mihna, yake ba da labari a littafin al-Musnad, hadisi na 17779. Aisha ta ce Annabi ya kasance yana miƙewa cikin dare har sai kafafuwan shi sun tsatsage, gashi kuma yana kuka. Muka ce ya Rasulullahi, kuma sallah ta me? Laqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Alhali Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zanubanka da abin da ma in zaka aikata din zaka aikata. Annabi ya ce afala akunu abdan shakura, don Allah ya gafarta mini ba zan kasance bawa mai gode ma Allah ba. Don haka Annabi babu abin da yake so cikin rayuwar shi tamkar sallah. To shine wannan sahabin yayi kwaikwayo da hali na ubangidan shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka mayar da Hubaibu kan icen da aka daure shi, aka sa sarƙoƙi aka daddaure shi. Uquba dan Abi Saru'a ya ɗauko aska yayi tsaye gaban Hubaibu. Wallahi a lokacin Hubaibu ma waƙa yake rerawa. Walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi janbin kana fillahi masra'i wa dhalika fi zati ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shul mumazzai. Wallahi wannan ita ce waƙar da yake rerawa. Shi bai damu ba tun da yana musulmi za a kashe shi. Aka riƙa sa aska ana tsagar jikin Hubaibu, ana tsagar jikin Hubaibu har rayuwar shi ta fita. Gari ya waye aka ɗauko ɗan uwan shi Zaid bin Dasina, shi ma aka kawo shi aka tara jama'a aka ɗaure shi ga icci na daban za a ainihin kashe shi. Shi a lokacin da za a kashe shi abin da yake guri ina ma ya sake sa Annabi Muhammad da idon shi. Da zai sake ganin Annabi Muhammad da duk ya biya buƙatar shi ta duniya gaba ɗaya. To tunda bai samun damar ganin Annabi Muhammad sai daga kai yana kuka yana assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Rasulullah. Wallahi sallama yake ma Annabi. Annabi na garin Madina cikin sahabbai, sai aka ga ya daga kanshi sama yana wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Zaid bin Dasina. Iya haka fa da hisha sahaba, sahabbai gabaki ɗaya suka yi mamaki, me kuma yake faruwa ya Rasulullahi? Manzon Allah ce wallahi kafare ne a can sun daure Zaid bin Dasina za su kashe shi, shine yake yin sallama gare ni. Ni ko Allah ya wakilta wani mala'iki wanda duk ya mini sallama mala'ikin zai karɓa mishi. Ya subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Wannan ya sanya ba su dakata ba suka riƙa datsan shi, shi ma yana assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Rasulullah, har Allah ya ɗauki ran shi. Hubaibu ya bar duniya. Ko kuma sai wani abu mai ban mamaki ya faru. Annabi ya aika da wasu mutane su je su ɗauko gawar waɗannan mutanen da aka kashe. Wallahi ko suka bi horon Annabi. To sai dai kuma Annabi ya musu kashe su shiga a cikin dare domin kada a kama su suma a kashe su.
Mutanen Makka suna da wata mummunar al'ada. Idan aka kashe mutum, sai a bar gawar shi rataye inda aka kashe ta domin ta zama wa'azi ga mutane. Don haka shi Hubaibu an bar gawar shi nan, Zaid bin Dasina an bar gawar shi nan. Har ma wani abin mamaki ya faru ga gawar Zaid bin Dasina, domin ku a lokacin mutanen Makka sun kashe Zaid bin Dasina, alhalin gawar shi tana dibin alƙibla, tana dibin ɗakin Ka'aba. Sai suka ce, kun ga wannan ja'irin fa, bai kamata ku bar gawar shi tana dibin Ka'aba ba, ɗaki mai alfarma, ku juyar da shi. Aka warware shi, aka mayar da shi yana kallon yamma. Iccen ya cire sanyun shi, ya juya mai da shi yana dubi alƙibla. Aka sake aka juyar da shi ya dubi baya, ya ba alƙibla baya. Icce ya sake waiwayewa da shi, ya mayar da shi kan alƙibla. Abu Sufyan ya ce, to ku bar shi a haka. Idan kuka ci gaba da yin haka, to babu shakka mutanen nan da suke kewaye da ku za su fahimci cewa yana bisa addinin gaskiya. Wallahi wannan ba tatsuniya bace, yana littafin Sahihul Bukhari. Wannan fa ya sanya aka bar shi yana dubi alƙibla. Dare yayi, sai ga waɗanda manzon Allah ya aiko su zo su ɗauki gawan tashi. Suka laɓaɓo, suka laɓaɓo cikin duhun dare, can tsakiyar dare sai ga sun iso garin Makka. Suna shigowa suka tarar da gawawwaki. Wannan da aka aika a ɗauka gawar Hubaibu ya ce, sai na je, ko da na hango sai na hangi mutum can kusa ga gawar, ashe an sanya mai gadi. Na ɗan jira wani lokaci sai mai gadi ya bacci. Yana bacci, ko da diba na ga sun sa wani tsawo duka an daddar mai jikin shiga iccen. Na sa aska a hankali a hankali ina yanka, kuma ina sauraron motsin da nika ji domin kada wani ya zo ya same ni ina yanke igiyar. Ya ce ina cikin yanka, fasa metu waje batan min kalfi, sai ni ji kamar faɗo wani abu dim a bayana. Ya ce sai na waiwaya domin in ga kowane na waiwaya, ban ga kowa ba. Ya ce ina waiwayowa haka, falam ara Hubaiban, sai ban ga Hubaibu ba. Na diba sama, na diba ƙasa, ban ga Hubaibu ba. Ƙasa kawai na ga tana rufewa. Ya ce faka anna mabtala ahul ardu, kamar dai ƙasa ta haɗiye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, wallahi Allah ne ya ɗauki abin shi, ce ɗan adam ma ba zai mishi sallah ba. La haula wala quwwata illa billah. To wannan fa kaɗan daga cikin rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai jarunta da suka nuna mai yawa, akwai abubuwan ban mamaki da suka faru tsakaninsu, abubuwa masu yawa. To wallahi babban abin mamaki bai wuce duk wanda mutuwa ta halartu a cikinsu ba kuka yake yi, yana faɗin bai san aikin da aikata ma Allah ba. Mutuwa ta halartu ma Abubakar As-Siddiqul Akbar, wanda manzo Allah ke cewa law kuntu muttakhizan khalilan lattakasu Ababakrin khalila. Da na kasance ina riƙon maji daɗi min dunillahi kuma bayan Allah, to lattakasu Ababakrin khalila, da na riƙe Abubakar ya kasance mini shine maji daɗi na. Ga abubuwa nan na girma da kuma daraja Umar, na daraja Abubakar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa Abubakarin wa Umaru sayyida kuhuli ahli aljanna, su ne shugabannin dattijawan aljanna gabaki ɗaya. Wani hadisi manzo Allah ya ce Abubakarin fil janna, Abubakar na aljanna ne. Wani hadisi annabi ya ce arhamu ummati bi ummati Abubakarin wa a'lamu arhamu ummati bi ummati Abubakrin wa ashadduhum ala dinillahi wa ahyahu wa aqra'uhum likitabillahi Ubay wa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'adh. To mu dubi daraja Abubakar as-Siddiq al-Akbar. Amma Abubakar kuka yake mutuwa ta zo mishi, ya Abubakar, me yake saka kuka kuma? Aka tambaye shi, wallahi amsar da yake basuwa ya ce ni mutuwa ta zo mini ban san wani aiki da na aikata ma Allah ba, ina tsoron ya zan haɗu da Allah ban san wani aikin kirki da na aikata ba. Haka sahabban suka kasance. Salmanul Khair ibn al-Islam al-Farisi, sahabin da annabi ce innal jannata tashtaqu an salatin, aljanna bege take mutane uku su shiga a cikinta.
Daga cikinsu akwai Salman al-Farisi. To wallahi wannan Salman mutuwa ta same shi yana da dirhami 27, kamar a ce kana da naira 27. Kuka yake yi, shin yanzu idan na je wurin Allah ya zai ma Allah bayanin waɗannan dirhamomi 27? Shine abin da yake matsoro. Ga Abdullahi bin Abbas habarul umma, wallahi shi ma kukan mutuwan yake yi, ya zai riski Allah? Mutuwa ta zo mishi alhalin bai aikata komai ba. Mun koga lokacin da ya mutu, kamar yadda yake littafin Siyar A'lam an-Nubala na Alhafiz Zahabi a juz'i na 3 shafi na 292, kuma yake a littafin Tabaqat na Ibn Sa'ad, za mu same shi lokacin da ya mutu aka ɗauka gawar Abdullahi ɗan Abbas aka aje gari a mata sallah, tsuntsuwa ta zo ta buɗe likkafanin ta shige. Aka buɗe likkafanin aka kakkaba ba ga tsuntsuwar ba. Nan take sahabbai da tabi'an da suke wurin suka ce wannan ba komai ba ne face ilimin Abdullahi dan Abbas. Aka kai shi cikin kabari aka rufe. Ana rufe shi kabari ya tashi da karatun Qur'ani, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wallahi wannan shi ne abin da aka ji kabarin Abdullahi dan Abbas yana karatu. Amma gabanin mutuwa ta zo mishi kuma kuka yake, bai san aikin da ya aikata ma Allah ba. To haka ake samun waɗannan mutanen na kirki. Ala ayyi halin ba su taɓa sakewa da cewa su yi wani aiki ba. Kullum tunanin suke wani aiki ne ya kamata su aikata, me ya kamata su yi ma addinin musulunci. Hassan al-Basri ke ba da labari, ya ce zaka zauna da sahabi annabi shekara 40 amma baka ma san da yake kwana ba, baka san abincin shi ba, baka san abin shan shi ba. Ba su damu da duniya ba. Babbar himmar su ita ce lahira. Mu ko fa da muka waye gari a yanzu, wallahi babbar himmar mu ita ce duniya. Sai daɗa ƙara afkawa muke cikin duniya, sai daɗa ƙara tunanin muke kamar mu aikata ma Allah wani aiki. Wanda ya karanta ya haddace hizbi 5 ko 10 sai ya kama bugun gaba shi ya ma Allah aiki. Ga sahabbai ga su masu hizu 60 da yawa waɗanda suka haddace, waɗanda suka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kullun kuka suke ba su aikin da suka aikata ma Allah ba. Wasu mu ma kuri nasaba suke yi, ai mu jikokin wane ne ko? Wanda yake kuri nasaba bai da amfani. Ka tashi kai aiki. Da kuri nasaba na da amfani da shi Abubakar bai kuka da kanshi ba. Domin ko shi sai dai a bugun gaba a nasabta kai da shi, amma shi ba sai ya nasabta kai ne da kowa ba. Sahabin annabi ne, khalifan annabi ne, shi ya fara imani daga cikin mazaizai, surukin annabi ne. La haula wala quwwata illa billah. Mu dubi girma a Siddiqul Akbar. Idan nasaba na da amfani ko ba ta da amfani, wadda ita ce mafi yawa yanzu muke bugun gaba da ita, to ka koma ka diba a sahhu kutubil musannaf, wato Sahihul Bukhari, hadisi na 3350 da hadisi na 4768 da hadisi na 4769, hadisi Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Mun san darajar Annabi Ibrahim a wurin Allah ko? Yana cikin mafi darajar mutane a wurin Allah. Yana da ambato inda Allah ya yabe shi a cikin Qur'ani wurare ɗaiɗaiɗai har wuri 67. Shine Khalilur Rahman. Hadisin Jundub al-Bajali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah takazani kalilan kamar takaza Ibrahim kalila. Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani a littafin Fathul Bari ya ce malaman musulunci sun ijma'i bancin Annabi Muhammad a fagen daraja cikin duniya gabaki ɗaya sai Annabi Ibrahim. Mu dubi daraja Annabi Ibrahim, mu dubi girman shi da kuma kimar shi a wurin Allah. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yalqa Ibrahim abahu azara yawmal qiyama wa ala wajhi azara qataratun wa gabara. Annabi Ibrahim zai haɗu da mahaifin shi Azara a yinin kiyama, alhali ga fuskar Azara akwai wulakanci da kuma ƙura, ta yi baki kirin. Abin nan da Allah madaukakin sarki yake cewa wujuhun yawma izin alaiha gabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. To shine zai haɗu da shi a matsayin haka. Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji, Ka yi mini alƙawali fa ba za ka wulaƙantar da ni yinin kiyama ba. To fa ayi khizyin akhza min anna abi fin nar. Wani wulaƙanci ne da bakin ciki ya fi girma bisa ga a ce ubana na cikin wuta? Na haka ya Ubangiji, ka gafarta mishi. Alhalin shi kuma uban nashi na nan na cewa, ya Ibrahim, a duniya na saba maka, to yanzu kuma na gane kuskure na, zan bi tafarkinka, ka neman mini gafarar Ubangijinka. Annabi Ibrahim ya taƙarƙare ya dukufa yana neman gafarar Ubangiji. Daga ƙarshe sai Allah madaukakin sarki ya karɓa mishi. Ya Ibrahim, inni haramtul jannata alal kafirin. Ya kai Ibrahim, lalle na haramtar da aljanna ta akan kafirai. Wannan fa zai sanya Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ya shiga cikin tashin hankali mai yawa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, ya Ibrahim, ma tahta rijlaika, ai unzur ma tahta rijlaika, ka dubi abin da ke ƙarƙashin kafafuwanka. Ko da ka duba sai ga an juyar da halittar uban nashi, an mayar da shi ya koma kura, ta yi wanka da kayan ƙazamta. Nan ne fa za a ce mala'iku, ku riƙi wannan kuran, ku sanya ta cikin ƙuƙumi, sa'an nan ku jefa a cikin wutar jahannama. To ashe ko inda nasaba na amfani da ta amfane shi ko? Don haka kada ka yi bugun gaba da wata nasaba. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Wata rayuwa ba ta sakan kama wata rayuwa da komai. Wala yuqbalu minha shafa'atun, ko ba a karɓan ceto a wannan yinin. Wala yu'khadhu minha adlun, ko ba a riƙon fansa ka ba da wani ka ce shine madadinka, ba a wannan. Wala hum yunsaruna, kuma waɗanda ba su bi Allah ba, ba a taimakon su a wannan yinin. Don haka ‘yan uwa musulmi, sai mu dawo daga wannan nasabar, mai iyakacin ƙoƙari mu kwatanta ayyukanmu da waɗannan matsirantan magabata, waɗanda sakamakon aikin da suka yi Allah Maɗaukakin sarki yake yabon su a wurare da dama a cikin Ƙur'ani, wanda ba za mu iya lissafa waɗannan wuraren ba. Amma dai Allah ya faɗi ya ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Wannan yardan ma cikin aljanna Allah zai tambayan aljanna, me kuke so in yi muku? Sai ce, ya Allah, duk ni'imar da ake ka riga kayi mana. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, akwai abin da yafi abin da kuke da shi. Suna tunanin menene? Sai Allah ya ce, na yarda da ku. Sakamakon haka sai su ji daɗi fiye da daɗin da suka saba ji a cikin aljanna. To ‘yan uwa musulmi, ba za mu iya riskar hanyar waɗannan magabatan namu ba sai mun dage. Abu na farko da za mu yi shine mu koma makaranta, mai karatun addini, mu je mu karanci ƙur'ani, mu yi haddan ƙur'ani, mu kasance daga cikin alarammomi hafizan ƙur'ani. Domin ku mai haddin ƙur'ani a yinin kiyama za a ce mishi ka karanta ƙur'ani ka taka daraja. Ƙarshen daraja shi a cikin aljanna ƙarshen ayar da karanta. Da haka wanda ya fi ka haddin ƙur'ani ya fi ka daraja a cikin aljanna. Mu yi ƙoƙari mu yi karatu. Akwai littattafan hadisai suna nan, kamar yadda muke haɗuwa a wurin tafsir. Kun ga a kwanakin baya ma farkon Ramadana ɗin taron mu kusan ya lunka haka biyu ko? To ana yi ana ragewa, ana yi ana ragewa har aka kawo yau. To yanzu da an sallace kuma wasu sun yadda karatun shikenan. To kamar yadda muke taruwa a can baya lokacin da ake cika dubu kan dubu, to ko bayan Ramadana mu kasance akan wannan sunnar, akan wannan ɗabi'ar ta neman ilimi. Mu je mu karanci littafin Bukhari, mu karanci littafin Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i da kuma Ibn Majah. Mu je mu karanci littattafai da dama domin mu samu ilimi wanda da shi ne za mu iya bauta mu Ubangijinmu, da shi ne kuma za mu sanin aikin da magabatanmu suka aikata. Idan ba haka ba, muka yi karatu ba tare da wani ilimi ba, bi ma'ana muka yi karatun duniya, muka je boko kawai muke yi, ba mu nemi ilimin addini ba, to ya kai can mu kuma ya tsawon hasaranmu. Akwai yini wanda za mu wayi gari muna cizon yatsunmu tun a cikin kaburburanmu. Za a yi mana tambaya, wa ma ilmuka, menene iliminka? Baka da amsar da zaka bayar. Sai tashi hankali da masiba su fara tun a nan. Ina fatar Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka mu koma makaranta mu ci gaba da karatu. Akwai makarantar da za mu buɗa kamar yadda muka saba karatu shekarun da suka gabata. Zuwa bayan sallah za mu sa a yi sanarwa har ga rediyo.
Za mu buɗe makaranta wadda ake karatun kutubu sita ga baki ɗaya. Da can akwai waɗanda muke karatun Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud da Nasa'i da kuma Ibn Majah da su. To yanzu insha Allah karance-karancen za su dawo. Ba da jima ba, bayan sallah za su dawo. Muna son mu samu mutane dubu kan dubu. Akwai karatun da muke na Abu Dawud, wanda na tabbatar da wanda ya samu koda ƙasar kwara guda na Abu Dawud din, ya je da karatun yake tafiya, to lalle zai na'am da wannan karatun. Kuma in dai har yana da rabo a cikin ilimin addini, ba zai taɓa saki wannan karatun ya kuce mishi ba. Sa'an nan akwai sauran karance-karance da sauran malamai suke yi a wurare daban-daban. Sai a yi ƙoƙari a ba da haɗin kai a ci gaba da karatu. Kada mu mayar da addinin Musulunci ya koma fage na faɗa da sa'insa, kamar yadda muke ganin al'amuran sun fara rikida suna komawa haka a kwanakin nan. Addinin mu mu mayar da shi fage na fahimtar juna, na nema Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa kanmu. Dama a Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayisa shaytanu an yi abudahul musallun lakin fi tahrish bainahum. Shaytan ya yanke ƙaunar masu sallah su dawo suna bauta mishi, sai dai zai samu nasara a kansu ne ta wajen zuga faɗa tsakaninsu, su ta kisan junansu, su ta kisan junansu. To ka ƙaurace ma fitina duk inda take. Idan aka zo maka da wata fitina, sai ka ce a'udhu billahi minal fitina. Dama a wata waƙa wadda take cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Magazi, babu gazwati Khaybar, wani sahabi da ake kira Amir ibn Salamatu ibn al-Aqwa yake ba da labari cewa yayan shi Amir dan Akwa ya rera waƙa, Allahumma laula anta mahatadina, har ya kai da cewa innal a'ada qad bagau alaina idza aradul fitna abaina, cewa lallai makiya sun yi sharri, sun yi adawa a kanmu, sun yi zalunci a kanmu, qad bagau alaina, amma idza aradul fitina ta, idan suka nufaci fitina, suna son su yi fitina da mu, abaina, mu kuma sai mu kiya. Haka ma wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ake ginin masallacin Annabi a garin Madina, wannan sahabi ana kiran shi Ammar dan Yasir, wannan da ake ma azaba da wuta, Annabi ya dafi kan shi, ya na rukuni bardan wa salaman ala Ammarin kama kunti ala Ibrahim. To wannan Ammar din, kowa na ɗaukan bulo kwara ɗaya wajen gina masallaci, shi bulo biyu yake ɗauka. Sakamakon haka Annabi ya sheko ya kama kakkaɓe ƙasa ga jikin Ammar, yana faɗin ya Ammar, taktuluka fi'atul bagiya, wata al'umma 'yan tawaye su za su kashe ka ya kai Ammar. Shi kuma Ammar yana a'udhu billahi minal fitina, ina neman tsari Allah game da fitina. Shi kun ga sahabban Annabi ba su son fitina kuma. To haka kai in ma kana kawai gari kai ban kwana da fitina, kai dai a buɗe ayi karatu shine manufarka. Sannan kana karatun ne inda ake fahimtar ka. Yawa yawan ɗalibai saboda ƙarancin karatu sukan ɗibi wasu hukunce-hukunce masu nauyi su shiga da su wuraren da babu fahimta sosai, su ce lallai lallai sai an fahimce su. To wannan kuskure ne shi ma. Akwai fahimtocin da Annabi ya bar duniya yana da su ko bai faɗe su gaban mutane ba. Ɗakin Ka'aba da kake zagaye, wallahi ba akan siffar da Annabi Ibrahim ya gina shi yake ba. Imamul Muhaddisi na Imamul Bukhari ya karantar da wannan. Ɗakin Ka'aba gambun shi ƙasa yake, kuma ƙofa biyu ke gare shi. Mutanen Makka saboda mugunyar al'adarsu suka rufe ƙofa ɗaya, ƙofa ta biyu kuma suka cira ta sama ta yadda ba za ka iya shiga ɗakin ba sai an aza maka tsani, saboda in baƙo ya zo sai ya neme su sun aza mishi tsani sannan ya shiga, domin su nuna ɗakin mallakin su ne. Da aka ci musulunci, Annabi ya ce ya ki Aisha, laula anna qaumaki hadisu ahadin bil Islami, ba dan da mutanen ki suke baki a cikin musulunci ba, to lana qattul Ka'aba, da na roshe ginin Ka'aba, na sake gina ta akan ginin da Annabi Ibrahim ya gina ta da shi. Idan kuka zo ga jikin Ka'aba ma akwai wani rabin da'ira ko wata gina wadda aka laƙa ga jikin Ka'aba wadda ake kira Hijiru Ismail. Asalin ta duk tana cikin ɗakin Ka'aba, amma saboda ba su da guzuri na gina ɗakin Ka'aban lokacin da ya samu wata gobara ya roshe, sai suka fitar da wannan wurin waje.
To Annabi na son ya jawo shi mayar da shi ciki, amma kuma gudun mutane suna bakin shiga musulunci. Ashe ko Annabi wani dalili yana iya sa shi ya ki aikata wani wajibi ko? Domin ko wajibi ne a gyara Ka'aba, amma kuma Annabi bai yi ba saboda dubin wani abu. To sai ka ga ɗalibi ya karanci Bulugul Maram, bai gama karatun Bulugul Maram ba, amma a daidai wannan lokacin ji yake kamar ya haɗa garin nan da hujjoji, ya tashi ya shiga can ya shiga nan, ya ce kaza zai yi, ya ce kaza zai yi, abinda mutane ba su fahimta ba. Imamul Muhaddithina wato Imamul Bukhari babi yayi na musamman, babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Gabanin kai wani zance ko kai wani aiki, ilmantar da mutane tukun. Kai ma kanka gabanin kai zance ko aiki, je nemi ilimi. Hadisi nawa ke gare ka? Ka koma ka ji ƴan mazan jiya hadisi nawa ke gare su. Imam Ahmad bin Hanbal, ka samu alfiya ta al-Imam al-Iraqi, alfiya ta hadisi. Sa'annan ka samu littafin Tadribur Rawi, sharhin Taqrib na Nawawi, littafin da al-Imam Suyuti ya wallafa. Ka samu littafin Siyaru a Alamin Nubala na Al-Hafiz Az-Zahabi, zaka tarar da shi. Imam Ahmad ya haddace hadisi ɗaya ɗaya har hadisi miliyan 1. Imam al-Bukhari, kamar da Imam al-Iraqi ya zo da shi a cikin Alfiya, ka samu sharhin ta wanda ake kira Fathul Mun'im ko kuma Fathul Mughis, zaka tarar da shi. Ya haddace hadisi ɗaya ɗaya har hadisi 300,000, waɗanda cikinsu ne ya tace ya fitar da Sahihul Bukhari. Ga malaman musulunci ne irin su Hammadu ibn Salama bin Dinarin da makamantansu, mutanen da idan suka shiga kasuwa ma sai sun rufe kunnuwansu saboda kada su haddace cinikin da ake yi cikin kasuwa. To ku dubi irin waɗannan, amma suka zauna suka bi mutane a hankali a hankali wajen karantarwa. Kai kuma baka da hadisi 1000 ko 2000 da ka karanta naka na kanka. Akwai lokacin da muke karatun mustalahul hadis, sun ga mayan da na gwada musu yadda ake karatun hadisi shi ne ba ko yadda muke karatu irin haka ba. Hadisin shi kai ne da gehen isnadin shi yadda ake karatun shi, yadda ake hadda shi da komai sun gani. To hadisan da suke cikin Bukhari hadisi 7,000 da wani abu, ka bari ka kammala su, sai ka aza 12,000 na Muslim ka kammala, sa'annan ka aza 5,000 da wani abu na Abu Dawuda ka kammala, sa'annan ka aza 4,000 da wani abu na Tirmidhi ka kammala, ka jawo Nasa'i shi ma ka kammala, ka jawo Ibn Majah, ka hada Sunan Kubra na Imam al-Baihaqi kuma ka bi su da sharhohansu, ka samu Musnad na Imam Ahmad. Sa'an nan ne ya kamata ka fito ka ce za ka yi magana. Na tabbata ko karanci waɗannan ba zai tsaya yana yaya da mutane ba, zai bi a hankali na karantar da su. Kuma za mu buɗe karatu na musalawul hadisi insha Allahu ta'ala, wanda duka wani ɗalibi ba zai wadatu da wannan karatun ba. Wanda ya zo sau ɗaya ji yadda karatun yake, insha Allahu ta'ala ba zai taɓa burin karatu ya wuce shi ba. Kuma mutane za su samu haske ƙarƙashin wannan karatun, abin da ya shafi ɓangaren hadisi ne. Za su fahimci abin da ake kira hadisi Annabi da matsayin shi, da yadda ake karatun shi, da yadda ake jam'in hadisai, da yadda matsalolin hadisai suke tafiya. Akwai wani lokaci da wani ya same ni, akramaka Allahu, na ji karatunka, ka ce Qur'ani, manzo Allah ya ce in an ji Qur'ani wuta bai konewa. To gashi can kasuwa Qur'ani duk ya ƙone. Yace to don Allah yanzu menene ka zo yi? Ka karyatar da manzon Allah ko kai ne? Yace to kaga kuna karatun hadisi ko kuma kuna sauraro amma ba ku je kuka nemi ilimin shi ba, shi yake cutan ku. To ma'anar wannan hadisi ita ce, Annabi ya ce law annal qur'ana ju'ila fi ihabin, da Qur'ani an sanya shi cikin fata. Menene ihab? Fata. Wace irin fata ake kira ihab? Wadda ba a je mai ba. Ya kamata ka san bambancin kalmomi daban-daban. Aƙalla kana da kalmomi su kai 500 na larabci wanda kana da su daban-daban. Kamar a ce fauka da kuma a alami ne bambancin su. Idan na ce alal kursi da kuma fauƙal kursi, me ka nufi? Ya kamata ka iya wannan. Idan na ce kaza da kaza, me nake nufi? To kalmomin larabci kowace su tana da yar uwarta.
Ma'anarsu ta so ta yi kama, amma kuma suna da fuskar da suka saba. To menene ihab? Fata wadda ba a je mai ba. Shi ko manzo Allah ya ce dibagu juludil maitati ko ya ce tuhuriha, ya ce idza dubigal ihabu faqad tahurat. Idza dubigal ihabu, idan aka je mai fata, faqad tahurat. Idza mice ce a larabci? Harafin sharadi ce ko? To sharadi ne aka basuwa, idan aka je mai ta ta tsalkaku kenan, idan ba a je mai ta ba fa ba ta tsarkaku ba. To annabi na cewa a sa qur'ani cikin fatar da ba a je mai ba, wato cikin najasa. Annabi bai cewa ai haka. Don haka hadisin na da manufar da baka sani ba. A cikin alqur'ani Allah ya ce fakku raqaba. Menene raqaba? Wuya. To wuya, amma me yake nufi da wuyan? Bawa gabaki ɗaya. To nan da aka ce ihabu fata, me yake nufi da fata? Mutum gabaki ɗaya. Saboda fata it is the largest organ gabaki ɗaya in the body. Ta fi kowane organ girma, ta fi wuya girma. Don haka ambaton juzu'i ne da ma'ana ta mi ta'am ta dudduka. Wannan ba yana nufin fata ba, mutum. Law ju'ila alqur'ana, law anna alqur'ana ju'ila fi ihabin, da a ce qur'ani an sanya shi cikin mutum, bi ma'ana ya haddace qur'anin, summa ulqiya fi nar, sa'an nan ainin kiyama an ka jefa ya cikin wuta, to maktaraka bai konewa. Don haka mahaddaci qur'ani da abin a ce yayi laifin da zai cilasta sai ya shiga wuta, to ko ya shiga wuta ba zai ƙone ba. Imam Nawawi ya ce Allah zai shafe shi gaba ki da ya bacci, a gama abin da aka yi bai kusan an yi ba, a fitar da shi da ƙarshe a sa shi aljanna, kuma a bashi ceton wasu jama'a daga cikin dangin shi. Wannan shine fassara hadisi, amma kuma shi ga inda ke kallon fassarar. Ashe hadisi yana buƙatar ilimi, dole sai da ilimin hadisi sa'an nan ake iya shiga ciki a gane ma'anar shi. Ina fatar Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To assalamu alaikum warahmatullahi ƴan uwa musulmai, a yau kuma mun zo ƙarshen tafsiri na wannan shekarar. Fatan muka yi Allah madaukakin sarki ya saka malam da alkhairin shi, mu kuma Allah madaukakin sarki shi ba mu ikon aiki da duk abin da muka jiya. A zan yi unhwani da wannan dama in mika godiya ta musamman zuwa ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon kammala wannan aikin. Haka nan ma kuma muna isar da godiya ta musamman ga dukkan 'yan uwa waɗanda suka yi ƙoƙari wajen taimakon wannan aikin na alkhairi, wato musamman waɗanda suka sanya kila da RTV, NTA da kuma kebul da sauran dai duka kafafen watsa labarai. Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan ma mu ma da muke ƙoƙarin zuwa, Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi. A 'yan uwa musulmai da dama sun yi ta rubutu takardu suna neman mallaye masu addu'a. To kuma muna tare da babban bako a wannan wurin, wato Alaramma Sani Sahabi Rugga Iddi, wanda yake kusan ya so ya zo nan a wannan majalisin na mallan ya albarkaci wannan taron, amma kuma Allah ya kadda ya zo makare. Don haka zan yi unwani da wannan dama in gaice shi domin ya yi mana addu'a. A karamaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وفي القبر مونسا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا ولأمهاتنا. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، واجعل الجنة متقلبهم ومثواهم، وإيانا جميعا يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اهدنا وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Suna su yi ƙoƙari su ga waɗanda suke sai su domin a unhwana da abin da a cikinsu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Haka ma mutum yana so.